Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin Hindu, kashi na 30. Da na fito zan kira ka, in suna kuka ka kira ni don Allah, kaji. Kai ya gyaɗa mata. A yi test lafiya, Allah ya ba da sa'a. Kallon shi take kamar zai tafi da wani ɓangare na zuciyarta. Har ya shiga mota yana kallonta tana ta ƙoƙarin leƙa su. Duk da tintek ne a gaba ɗaya gilashin. Kai kawai ya girgiza yana dariya. Da har yanzu tana ƙarƙashin ikon shi, da test ɗin yau an haƙura da shi. Zai ja ta su shiga mota ne su tafi gida saboda ya san da wahala ta samu nutsuwa har ta iya rubuta wani abin kirki. Yana hanya ne ya ga kiran Fodiyo. Bai ɗaga ba, sai da ya sauka daga titi ya yi fakin. Ba zai amsa waya yana tuƙi da su Sahana a motar ba. Ina ka je? Fodiyo ya tambaya. Hindu na da test a makaranta, shine na je na karɓo su Suhana. Bai ma ƙarasa magana ba Fodiyo ya katse shi da faɗin, ka zo da su gidana don Allah, mu ma can za mu tafi yanzu. Hamza ya sauke numfashi ya ɗaga gilashi. Me yasa? Ni gida zan wuce. Shi suke sha makamshi, duk da ya san su duka suna zuwa ganin yaran. Lokuta da dama sai sun dawo su faɗa mishi. Wani lokacin kuma sai Hindu ta ɗauki abin da suka kai musu ta tura mishi sannan yake sanin sun je ɗin. Rayuwa ta haɗa shi da abokai da mutane da yawa suke addu'ar samu. Ba na so in yi zagi saboda kana tare da su Suhana. Don Allah ka kawo mana su. Kaji. Dariya kawai Hamza yana kashe wayar. Gidan Fodiyo ɗin ya nufa kai tsaye. Sun ma riga shi ƙarasawa, saboda sun fi shi kusa da gidan daga ofis. Tun da ya yi fakin, yana buɗewa ya fito, ya ga Fodiyo har ya buɗe murfin mota yana rankwafa ya kwance Amna daga cikin kujerarta ya ɗauke ta. Sai ya ga kamar ta ƙara ƙiba. Kumatunta kawai na sa dariya ƙwace mishi. Ta fi Suhana haske. Yadda yaran suke kama da Hindu, suna kama da Hamza ba tare da sun yi kama da junansu ba, yana matuƙar bashi mamaki. Hamza kuwa Suhana ya ɗauka. Yana juya Abdulhafiz na miƙo hannu ya karɓe ta. Da Nabila ba ta yi ɓari ba, da yanzu yana riƙe da nashi shi ma. Amma haka Allah ya tsara, komai na da lokaci. Su Amna ɗin ma jinsu yake kamar daga jikinsa suka fito. Wani abu Suhana ta da baki. Allah karki min rashin kirki Suhana, ke kullum sai mun yi faɗa ne? Abdulhafiz ya ƙarasa yana dangwale mata hanci. Sake kwaɓe fuska tai. Ko kin yi kuka ba ajiye ki zan yi ba. Ya magana yana gyara mata zama a kafaɗar shi. Tare suka shiga gidan su duka. Kansu bai ɗauki caji ba sai da yaran biyu suka kaure da kuka. Su huɗun sun rasa yadda za su yi da su. Musamman Suhana da kofi da ta ƙi kamawa. Hakan ya sa Hamza faɗin ko famfas take so a sake mata. Wani tsalle Fodiyo yana komawa gefe. Ku cire ni a lissafin nan, ya faɗi. Yana son su Amna, amma ba zai taɓa kashin yara ba. Shi a nashi tsarin rayuwa ma san bai hango yara ba a yanzun nan. Aure ne abin da ya fara lissafin shi a yanzu. Shi ma ya kasa furta a fili wani ya ji, saboda tsoron da yake ji. Amma ya san yana buƙatar mace, ko don kar ya koma neman su ta hanyar da bai kamata ba. Amma yara kuwa yana da sauran tafiya a gaba kafin ya fara hasaso rayuwa da su. Bari ku ga husband material, yadi 10, riga har da ya ciki. Arafa dai faɗi yana fara ƙoƙarin cire Suhana siket ɗin da yake jikinta. Su duka suka tsaya suna kallon ikon Allah. Bata ma ɓata famfas ɗin ba, rigima ce kawai da take ji. Yana saɓa ta a kafaɗa, kafin a miƙo mashi wani famfas ɗin ta tsula mashi fitsari. Inna lillahi! Suhana, kin san wani kaya kika yi wa fitsari? Kin san dubu nawa kika fitsare? Ya faɗi kamar zai fashe da kuka. Dole Hamza ya karɓe ta suna mishi dariya. Sai da suka samu duka yaran suka yi bacci, tukuna Hindu ta kira shi. Na fito yanzu. Kai yake girgiza mata. Wallahi ba yanzu zan dawo da su ba. Kin san wahalar da muka sha kafin su yi bacci? Yana jin ta yi jim kafin ta katse wayar. Shi ma fulo ya ɗauka daga kan gadon yana kwanciya ƙasa, gefen katifun su Suhana da suke kwance a kai suna baccin su, kamar ba su da wata damuwa a duniya. Idanuwa ya kafa musu yana kallon su har shi ma bacci ya ɗauke shi. Links ɗin hannuwan rigar ya ɗauko yana ajiye su a kan gado. Sannan ya ɗauki ɗaya ya saka a hannun yana ɗaukar ɗayan ma. Cikin wani lokaci ya fito tsaf, cikin yadin shi ruwan madara. Da wahala gaske ka kalle shi baka ƙara kallon shi ba. Kallo ɗaya za ka yi wa fuskar shi ka ga kwanciyar hankalin da take shimfiɗe. Zuwa yanzu baya jin shi cikin ƙuncin da bai san dalili ba. Baya jin ƙirjin shi kamar an danne. Bai ɗauka zai iya shekara ɗaya ba tare da mace ba. Azumin shi yake duk Alhamis da Litinin, yana roƙon Allah da ya kare mishi zuciyar shi. Da kanshi ya goge Twitter da Instagram. Bai ce zai daina gaba ɗaya ba, amma sai ya yarda da fin ƙarfin zuciyar shi da ya. So biyu yana kusan komawa ruwa sanadin Instagram. Na biyun hotunan su Sahana da Hindu ta turo mishi ne ya taimake shi. Hotunan ya gani ya sa shi ya goge manhajojin gaba ɗaya. Temptation bala'i ne. Idan kana fama da kanka abu ƙalilan, abin da kake ganin bai kai ya kawo ba, zai dawo maka da komai baya. Shi yasa ya goge. Babu yarinyar da za ta sa ya karya alƙawarin da ya ɗaukar wa Ubangijinsa. Alƙawarin tuba sahihi. Tuban da yake fatan ba zai koma ruwa ba. Ba zai karya alƙawarin da ya wasu Suhana ba, na ganin ba su yi da na sani ko da na rana ɗaya ba, da ya kasance sun fito daga jikin shi. A hankali kwanaki suke tafiyar mishi, suna juyawa zuwa watanni da suka cike shekara cif. A cikin wannan lokaci ya ga ƙoƙarin da ya samar mishi yafiyar su Anna. A cikin lokacin ne ya ajiye duk wata iza da yake ji, ya roƙi Abdulhafiz ya yafe mishi, don ya gaji da yadda suke mishi kamar bare, kamar ba su da wata alaƙa da ta wuce aiki. Shekara ɗaya ya ɗauka yana bin Hindu kamar babu zuciya a jikin shi, akan ta sake ba shi dama, amma ta yi biris da shi. Ita kanta har ta kammala bautar ƙasarta. Ni karatu zan ci gaba. Ba aure ne a gabana ba Hamza. Na farkon ma da ne kai ne shaida akan yadda ya ƙare. Shi ne abin da ta faɗa mishi. Ya roƙi Anna ta yi wa Abba magana, a taya shi lallashin Hindu. Amma ta ce mashi ni ba zan shiga maganan nan ba. Ba za mu yi amfani da girmanmu da yarinyar nan take gani ba, mu tursasa ta. Ka lallaɓa ta kai da kanka. Idan kuna da rabon sauran zama, za ta dawo. Amma kam ka yi haƙuri. Ni da Affan mun yanke hukuncin ba za mu shiga zancen ku ba kai da Hindu. Magana Anna ta ƙara kashe mishi jiki. Duk da har a zuciyar shi yana son Hindu, yana azabtuwa da rashinta. Musamman yanzu da yake ganin yadda ta ƙara kyau. Ba a gane hankali ta fuska, tunda ba a rubuce yake ba. Amma zai iya rantsiya akwai hankalin da yake gani a fuskarta da baya gani a da. Duk da shi ma Abdulhafiz ya ce mishi su Hana sun sa har kunyar mutane ya fara ji yanzu. Duk da rikicin shi na banza yana nan babu inda ya je. Yanzu ma Fodiyo ne ya bashi ƙarfin gwiwa sake tunkarar Hindu. Ya ɗauka ya gama ganin abin mamaki. Sai daren jiya da wayar Fodiyo take hannun shi. Yana duba design brief ɗin wani abokin wasan Fodiyo ɗin da yake son a yi mishi zane ya turo. Kiran waya ya shigo. Sosai Hamza yake kallon wayar, ganin Mansi. Miƙa Fodiyo wayar yayi. Ba ya manta da ita ba ne. Yakan tana ta lokaci zuwa lokaci. Amma tunani ne na inda rayuwa ta kai ta, ba wani abu ba. Har shi yana mata addu'a shirya. Ta samu dalilinta kamar yadda shi ma ya samu nashi. Sosai yake kallon Fodiyo da yanayin yadda yake wayar da Mansi. Tun yanzu za ki yi bacci ki bar ni? Yanayin yadda Fodiyo ya aje maganar nasa, wani abu ya tsirga ma Hamza da bashi da alaka da kishi. Sai tsantsar mamaki da tsoron da bai san dalilin shi ba. Har Fodiyo ya sauke waya daga kunnen shi, Hamza na mishi kallon tuhuma. Kar ka tambaye ni yaushe ya fara, ni ma ban sani ba. Fodiyo ya furta yana samun waje ya zauna. Suna ɗan hira da Mansi sama-sama lokacin da take tare da Hamza, ko idan ta zo wajen shi, ko idan ya raka shi wajenta. Abu ɗaya sani tun a lokacin, da ba dan yarinyar Hamza ba ce, shi ma zai taya. Sai dai su ɗin ba su haɗa nema ko da na banza ne. Da kicin ɗin gidan shi ranar da ta dawo da Hamza mota ya ji duk maganganunsu. Bai san me yasa ya kira ta a ranar ba. Ya san labarinta. Ya san rashin iyaye har biyu na ɗaya daga cikin tushen lalacewarta. Zai fahimci wannan ɓangaren fiye da kowa. Bai kira ta ba sai ƙarfe 10 na dare a rana. Amma kuka take yi har lokacin. Ko muryarta ba ta fita sosai.
Ina tunanin rayuwata Fodiyo. Ina tunanin abubuwan da za su faru da ni da na tashi da iyayena. Duk da ba zai taɓa zama hujja a gare ni ba.
Har zuciyar shi ya ji maganganunta. Sai ya tsinci kanshi da kiranta a kullum don ya ji lafiyarta. Sai ya sake tsintar kanshi da takawa har inda take don ya duba ta da idanuwan shi. Ya fahimci dalilin Mansi da ya mata magana ta yi aure.
Wa kake ganin zai aure ni ba tare da bincike ba? Wa kake ganin iyayen shi za su yarda ya aure ni bayan sun san rayuwar da nai? Sirri irin nawa baya ɓoyuwa komai gyaran da aka yi mishi. Shi yasa da yawan karuwai wa'azi baya shiga su. Saboda in ba su ji ba, sun ga ‘yan uwansu da tuba bai yi wa rana ba a duniya. Duk da inda za a tono su a ba su ikon magana, za su ba da labarin yadda tuban ne zaɓi mafi alkhairi da suka yi a rayuwarsu. Duk da mutanen da suke yawo da zunubai mabambanta ba su karɓe su ba. Ko da malamai suka zama akwai mutanen da za su ce abin da a baya kowa ya san tsohuwar karuwa ce, kamar zunubansu ba za su yafu ba. Suna manta yadda ba a shiga tsakanin bawa da Ubangijin shi. Suna manta yadda rahama ta Ubangiji ce, wanda ya so a cikin bayan shi yake nufa da samunta. Shi yasa da yawa suke zaɓar zama inda suke. Tunda ko sun tuba baya wanke laifukansu na baya a idanun mutane.
Akwai irin su Mansi da yawa. Akwai iyaye da yawa da ba za su taɓa barin yaransu su auri irin su Mansi ba.
Ba za ka haɗa min zuri'a da karuwa ba.
Sukan kafa hujja da zance irin wannan. Sosai suke manta a cikin mummuna, Allah yana fidda mai kyau. A cikin mai kyau kuma Allah yana fitar da mummuna. Dan da yawa idan aka bincika asali, iyayensu mutanen kirki ne. Ƙaddara ce kawai ba su tsallake ba. A ranar Fodiyo ya san idan aure zai yi, ba zai samu macen da ya ji ta dace da rayuwar shi kamar Mansi ba. Ba shi da wanda zai damu da ya bincike a kanta, ballantana bayan ta ya damu wani. In dai tana da wakilin da nashi za su samu da magana aure shi kenan. Ya san rayuwar shi ta baya ba za ta hana shi samun macen kirki ya aura ba.
Ka san wace ce Mansi? Fodiyo ka sani.
Hamza ya faɗi, yana son ƙarin tabbacin Fodiyo ɗin ya san abin da yake yi. Ya tuba shi kam, shi yasa yake addu'ar Hindu ta dawo mishi. Ya yarda da nagartarta. Ba zai iya wahala neman wata matar ba. Ba zai iya duk wannan fargabar ba. Dariya Fodiyo da bata da alaƙa da nishaɗi. Dan auri macen da za ta canza min, garan auri macen da za ta canza min. Kallon shi Hamza yi, dan magana ɗaya ce ya maimaita. Kai Fodiyo ya jinjina mishi. Canji biyu nake nufi. Mata nawa ne za ka aure su a kintse, sai bayan aure su canza maka. Canjin da sai ka yi da na sanin aurensu. Garan auri Mansi da halayenta da za ta canza min. Na san dukanmu da zuciya ɗaya za mu yi. Allah zai taimake mu, ba za mu taɓa da na sanin auren juna ba. Yaƙinin da yake muryar Fodiyo shi ya taɓa zuciyar Hamza fiye da maganganun shi, dan ba fahimtar sa ba. Haran shi bai ga dalilin da zai sa ya auri Mansi ana zaune lafiya ba. Allah ya shirye su duka, ya haɗa kowa da rabon shi. Sai dai in kana da matsala da aure na da ita. Matsala daban da bata shafi halayenta ba. Da sauri ya girgiza wa Fodiyo kai. Daga ranar da ya karɓi mukullin motar shi ya yanke alaƙa da Mansi gaba ɗaya. Ba ni da wata matsala da Mansi. Fodiyo ya sauke numfashi. Mansura, sunanta Mansura. Murmushi kawai Hamza yana girgiza kai. Sosai Fodiyo ya bashi ƙarfin gwiwa sake tunkarar Hindu. Yau za su gama maganan nan duk yadda take kauce mata. Hular shi ya ɗora a kan shi yana ɗaukar makullin mota, ya sauka ƙasa yana ficewa daga gidan. Wata irin mummunar doka zuciyar shi tai ganin Hindu zaune akan kujerun da suka saba zama, a wajen da suka saba yin zance, amma ba shi ba ne akan kujera. Wani ne zaune a inda ya saba zama. Yana magana da Hindun, ha tana mashi murmushin nan nata da yake ji a ko'ina na jikin shi. Da kyar ya iya yin fakin saboda ko gani baya yi sosai. Ya san yana da kishi na fitar hankali, ba tun yanzu ba. A kanta ya san kishin shi ya wuce duk yadda kalamai za su fassara. Dan nan take zazzaɓi mai zafi ya saukar mashi. Ko murfin mota bai rufe ba da ya fita. Ya ƙarasa inda suke yana addu'ar kar ya nuna Hindu akwai wasu daga cikin halayen shi da har yanzu bai canza ba. Tsaye a kansa yana mai da numfashi kamar wanda ya sha gudu. Hindu, waye wannan? Ya buƙata yana ƙare mashi kallo kafin ya tsaye da idanun shi da suke cike da tsantsan rikici a cikin nata. Idan za ta saurari wasu ma bai ga dalilin da za ta kula wannan mutumin da yake zaune nan ba, in ba kawai so take zuciyar shi ta buga ta tarwatsi ba. Duk da a shekaru baya jin zai girma mutumin, idan ma bai fi Hamzan ba, to ko za su zo ɗaya. Numfashi yadda ta sauke tana ɗauke idanunta daga cikin nashi. Bello, ga baban su Suhana, ta faɗi tana kallon mutumin da ta kira Bello. Kafin ta kalli Hamzan da fuskar shi har ta yi wani ja saboda kishi. Ta ce, Hamza, ga Bello, shi ne wanda zan aura. Ya buɗe baki da nufin ya magana, ya ji wani yawu ya sarƙe shi. Nan take fara tari ba ƙaƙƙautawa. Sosai yake kokawa da numfashinsa. Ko bai sarƙe ba, maganganun Hindu barazana ne ga rayuwar shi. Bello ya murmushi ya ce, bari in baku ku yi magana, za mu yi waya ko? Kai Hindu ta jinjina mishi sannan ya miƙe. Hamza da har lokacin tari yake samu da kyar furta, kakka kira ta wallahi. Murmushin dai Bello ya sake yi. Hamza na bin shi da wani irin mugun kallo har ya ƙarasa ya hau mashin ɗin shi da samari suke wa laƙabi da roba-roba ya fice daga gidan. A nitsayin da take kallon Hamza da tarin shi ya tsagaita. Ka zauna. Wani irin kallo yake binta da shi. Tabbas ta samu taɓin hankali idan tana tunanin zai ɗora mazaunan shi a inda Bello ya tashi.
Ba zan zauna ba. Hindu, kashe ni kike so ki? Ba na baki haƙuri ba? Ya kike so in yi? Titi kike so in bi in taro mutane don su zo su taya ni baki haƙuri ko me?
Ya ƙarasa magana idanun shi har sun sake launi saboda ɓacin rai.
To so nawa zan ce maka na haƙura? So nawa kake so in faɗa maka komai ya wuce a wajena?
Hindu ta faɗi a gajiye, don ta gaji da shi, ta gaji da nacin shi. Ba wai ba masu santa ba ne. Har mamakin yadda ake mazan da suke mata tayin aure suke gane ita bazawara ce.
Tunda shigarta san ba ta nuna ita ba mata aure ba ce. Amma sai ta ji zuciyarta na dokawa. A tare da su take hango Hamza. Wani lokacin har yanayin tsayuwa, agogon da suke sanyawa, tsadaddiyar mota ko wayoyi. Sai take ganin kamar su ɗin ma ba za su bambanta da shi ba ta fannin halaye. Tana bautar ƙasa suka haɗu da Bello. Shi ma gida ya zo wajen baba. Sai daga baya ta san likitan dabbobi ne. Aikin da yake a ƙarƙashin baba, kamar abin da ake kira da side job ne a turanci. Har suka yi musayar lamba tana mamakin kanta. Tana jinjina cewar da hannunta ta ɗauki lamba ta ba Bello. Saboda ta kowane fanni, shi ɗin ba kalan mijin da ta taɓa hangowa kanta saurare ba ne. Baya matsa mata da yawan zuwa. Sai ta haɗa sataka biyu ma bata gan shi ba. Tun magana farko da ya sanar mata yana da mata da yara har guda biyu. Kusan za ta ce abin da ya fara burge ta da Bello shine kusancin da yake da shi da iyalan shi. Yadda baya gajiya da bata labarin Arif da Khalid. Ta san kala abin, ta san irin farin cikin. Da ita ma duk wanda zai saurari labarin su Suhana, idan za ta wuni tana bayarwa abin faɗa baya ƙare mata. Soyayya da kowanne ke yi wa yaran shi ta fara saka shakuwa a tsakaninsu. Kafin a hankali cikin watanni 6 take fahimtar kyawawan halayen Bello. Tana kuma mamakin yadda duk rana yake samun waje a rayuwarta. Bata san inda tafiya za ta kai ba. Bello baya mata gaggawa. Ta san niyyar shi. Ya ba ta dukkanin lokacin da take buƙata don ta yanke hukunci. Kuma yana nuna mata ba zai riƙe ta da laifi a kowane irin hukunci ta yanke ba. Idan alakar mu bata wuce abokantaka ba, haka Allah ya kadarta Hindatu. Ya faɗi mata lokacin da take ce mishi tana jin wani iri, kar ta zo bata aure shi ba, dan san bata shirya aure yanzu ba. Ta fi so ta yaye yaranta, duk da yanzu ma ba damuwa suka yi ba sosai. Suhana ce da fitina ta dama. Amma alamu sun nuna Amna za ta yaye kanta ko bata cire ta ba. Kuma akwai tarin abubuwan da take hangowa. Bai fito ya faɗa mata ba, magana bata haɗa su kai tsaye ba. Da dabara Bello yake nuna mata zai riƙe mata yaranta. Abin da ko auren shi ta ba zai taɓa yiwuwa ba, su baba ma ba za su bari ba ta sani. Balle kuma Hamza da take da tabbacin za a yi yaƙin duniya da shi kafin ya bar yaran shi su yi agolanci a gidan wani. Haranta ba wai ta raina samun Bello ba, amma ba zai iya riƙe su ba. Yanzu a tsorace take da halin maza. Taban guda ɗaya da take da shi, amma ya firgita ta da sauran ma. Alƙawuran Bello iyaka kunnuwanta suke tsayawa. Bata ma bari sun ƙarasa zuciyarta ba, balantana ya disappointing ɗinta. Daga auren Hamza ta daina ɗaga burinta akan komai na lamarin duniya. Ba ta saka rai ballantana ya dame ta idan bata samu ba. Yau ne karo na farko da ta furta shi za ta aura, don ta huta da nacin Hamza. Amma zuciyarta cike take da tsoron kalaman da ta yi.
Idan kin haƙura, me yasa ba za mu koma aurenmu ba? Me yasa ba za ki taimaka min yaran nan su rayu tare da mu mu biyu ba? Ki kalli irin mazan da kike kula, Hindu. Da gaske biki haƙura ba?
Numfashi ta sauke mai nauyin gaske, ya katse mata tunaninta da take yi. Na ce ka zauna kaki. Ya girgiza mata kai.
Ni ba zan zauna inda ya tashi ba.
Ya yi magana kamannin shi da Suhana na fitowa sosai, duk da ba magana take yi ba ita, amma abu da yawa za ta yi da fuska, sai Hindu ta ga kamar shi ne a gabanta. Sai dai yanzu tana tunanin shi ba tare da komai ba. Yana faɗo mata rai bata ji ciwo a ƙirjinta ba. Da gaske komai ya wuce mata. Taban ne kaɗai shaida da take da shi na abubuwan da suka faru. Ta miƙe daga kan kujerar da take zaune ta tura Hamza. Ta jawo da Bello ya tashi da nufin ta zauna. Cikin zafin nama ya fusge kujerar daga hannunta.
Saboda baki da hankali ke sai ki zauna? Sai ki zauna inda ya tashi? Inda wani ƙato da ba muharramin ki ba ya zauna ke ma za ki zauna?
Haranta bata so dariya ta kubce mata ba. Kawai ta taho ne bata sanya za ta yi ta tsayar da ita ba. Saboda dariya Hamza ya bata sosai. Ya zauna akan kujera yana kallon Hindu da take mishi dariya, kamar akwai wani abin nishaɗi a maganar da ya yi. Kafin ita ma ta gyara kujerar ta tana koma ta zauna.
Na zama mahaukaci ko? Duk hakan bai ishe ki ba. Shi yasa kike magana da Bello.
Yadda ya ƙara faɗar Bello ya sa ta yin murmushi. Ƙarfin halin shi ba zai daina bata mamaki ba. Muryar shi ya saukar ƙasa saboda yadda ƙirjin shi yake zafi. Dan Allah kar ki ƙara kula shi. Na ce zan riƙe ki da kyau. Ba zan sake ba.
Wallahi rabona da wata mace tun ranar da kika bar gidana. Allah ne shaida. Ina duk ƙoƙarin da zan iya. Ki yi haƙuri dan Allah.
Kai take girgiza mishi saboda yadda ya saukar da murya, sai ta ji wani irin tausayin shi ya cika mata zuciya.
Idan baki duba halin da nake ciki ba, ki duba su Amna. Na yi wa Anna magana ta ce ba za su baki haƙuri ba. Ta ce sai dai in baki haƙuri da kaina. Ni kuma kin ƙi ki saurare ni.
Kirjin shi kamar ana hura mishi wuta a ciki haka yake ji.
Ba haka ba ne, Hindu ta faɗi. Baya son abin da yake ji a muryar ta sam. Na ce maka ko, kasa ƙarasawa tai ganin Hamza ya sauka daga kan kujerar da yake. Bai damu da farin yadin da yake jikin shi ba, ya saka gwiwoyin shi a ƙasa yana kallonta da idanun shi da yake nuna alamar zai iya yin kuka a kowane lokaci. Ta riƙa shi. Tura ta kai bango. Wai Hausawa suka ce idan ka ji ana ba zan iya ba bata kama ba ne. Au, haka Allah ya da kai Hamza. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.